A yau fa na kawo muku shayi mai zafi ga ku 'yan siyasa. Ko kun san cewa jam'iyyar PDP ta shirya tsaf domin wannan zaɓen na shekara da 2027 da za a gabatar? A ƙarshen makon nan da ya gabata, jam'iyyar PDP ta gudanar da taronta a garin Ibadan, a inda aka samar da sabon shugaban PDP. Waye wannan shugaban? Kabiru Tanimu Turaki SAN shine sabon shugaban jam'iyyar PDP, a inda ya lashe zaɓen da ƙuri'u 1,516 daga jihohi 32. Gaskiya ƙuri'un suna da yawa ko? Ƙwarai, ƙuri'un kam suna da yawa. Kuma fa abin daɗin shine sabon shugaban jam'iyyar PDP ya shirya tsaf domin karɓar ra'ayoyin al'umma muddin zai kawo ci gaba a wannan zaɓen da za a gudanar na shekara ta 2027 domin samun nasarar zaɓen. Sannan yana tunanin haɗaka da sauran jam'iyyun siyasa ƙarƙashin IPAC, manya-manyan ƙasa, 'yan jarida, kai da ma sauransu domin kare dimokuraɗiyya a wannan lokacin. Turakin ya ƙara tabbatarwa a wata tattaunawa da ya da wani kamfanin jarida a ƙarshen makon da ya gabata kan cewa duk wani abu da zai kawo ci gaba, kai ba ma haɗakar ba, yana gab da rungumarsa domin kare dimokuraɗiyya da kuma fitar da 'yan Najeriya daga halin da suke ciki. A wani ɓangare kuma, jam'iyyar ADC tana maraba da wannan haɗin gwiwar da shugaba Turakin ya gabatar. Amma sai dai cewa ta tabbatar da cewa wannan haɗin gwiwar zai yiwu ne in har ba za a yi sa ba kamar yadda aka saba yi a baya. Za a kawar da cin hanci da zamba, sai dai a mai da hankali kawai ga ci gaban al'umma. Shin wannan gaskiya ne? Sai dai jam'iyyar APC ta nuna halin ko in kula da wannan al'amari da yake faruwa, kasancewar ita ce ludayinta yake kan daho a wannan lokaci. Ai jam'iyyar APC tana ganin duk wani ɗan ƙasa da zai yi zaɓe ya san inda zai dangwala ƙuri'arsa. Wasu masu ruwa da tsaki suna ganin cewa shin anya ko Turaki shine ya cancanta a bama wannan matsayin, duba da tarin ƙorafe-ƙorafen da suke kansa? To dai sabon shugaban zai kama aiki ne a ranar 9 ga watan Disambar shekara ta 2025 ɗin nan. Za mu ga cewa shin wannan zancen haɗin gwiwar da sauran alƙawarurrukan da Turakin ya yi gaskiya ne? Wannan shine takaitaccen takaddamar da take faruwa a jam'iyyar ta PDP a cikin takaitattun daƙiƙoƙi, wanda yake zuwa muku daga nan Idan Matambayi Network tare da ni Amina Ibrahim Muhammad a cikin shirin labarai. Menene ra'ayinku? Ku faɗa mana a comment section.